Sakin hannu a cikin sallah wannan ɗungurungum ba shi da ainihin asali a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka yin shi ainihin bid'a ne, ba da fatawa da shi bid'a ne, sai dai in abin ya faru maka ne ga kuskure kamar yadda ya faru ma manya-manyan malamai daga cikin ainihin wasu malamai na fiqihu da suka gabata. Amma kai yanzu ga hadisai sun bayyana gare ka, an yi maka tambihi kaki, malami ne kai, shugaban ƙungiya ne kai, kowane ne kai kake sakin hannu a sallah, to kayi bid'a, baka kyauta ba, ka munana aikinka, domin ka nuna ta'addanci kawai kake nufi a cikin addinin musulunci. Tunda ya tabbata maka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rungume hannun shi ainihin a ƙirji, kuma an yanke hamzarinka, baka da wani dalili Qur'ani ko hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya saki hannun shi a sallah, sannan sai ka ci gaba da yi, to wannan ya nuna kai dan bin son zuciya ne, bid'a kake sha'awa. Dan haka larura ce kawai za ta halartar da ainihin bi ka sallah, domin mubtadi'i ne kai, baka ƙaunar gaskiya ko misqala zarrati. Duk nasoshi da suke kawo muku su ce muku ai akwai littafin Nailul Awtar, duk na yi bayanai a karatuttukan baya, ba a son a yi ta tsawaita bayani akan wannan. Ƙarya ne, duk malamin da ya ce akwai hadisin sakin hannu a Nailul Awtar, kowane ne ina muƙabalantar shi, ƙarya yayi. Al-Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar da ya gama kawo hadisan runguma hannu a sallah, ya kawo zantuttuka da surutai na sauran malamai da suka kawo game da sakin hannu a sallah, sai ya ce to hadisin Sahalu wanda muka karanta da wanda yake cewa a annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarnin sahabban shi da ɗora hannu a ƙirji, sai ya ce to wannan hadisi ya nuna ma qabdu ainihin a sallah wajiba ce. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Yace wannan hadisi ya nuna ma qabdu a sallah wajiba ce, haka ya zo a cikin Nailul Awtar. To kuma yau Shaukani ya kawo hadisin sakin hannu ke? Mutumin da yake cewa wajibi a yi kaza, ina ma'anar kuma a ce wai kuma ya kawo hadisin da aka ce kuma annabi na yin akasin haka? To ƙarya ne, mafi yawancin sun ka same su wani ko Nailul Awtar bai taɓa gani ba, sai su je suna rubuto muku takaddun ƙarya, gashi wai a cikin Tirmidhi, a cikin Muslim, wai rawahu Muslimun wa Daraqutni wa hasanahu Muslimun. Ina ka taɓa jin wannan bankaura? Daga jin wanda ya rubuta wannan takadarin jahili ne a cikin jahilan ma. Duk wannan son zuciya ne, shi yasa ku daina sakin hannu a sallah, ba kyau. Bahaushe in ba a yi mishi haka ba ba zai fahimta ba. Ba kyau sakin hannu a sallah ya ku jama'a, bai halatta ba, ba addinin musulunci ba ne, manzon Allah bai zo da shi ba, annabawa ba su yi ba baki ɗaya. Mun fahimci wannan jama'a, mun karanta ga hadisai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu annabawa an umarce mu da mu ɗora hannayenmu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah. Ina ma'anar wannan? Duk baki ɗayan annabawa addinin su kenan, dan me zaka zo kana sallah irin sallar da ba ta annabawa ba? Ina ma'ana a zo ana ce maka al'ulama warasatul anbiya, ma'ana kai magajin annabawa ne kenan? Magajin annabawa kawai daga ka ce kai malami ne? Ma'ana sai ka yi ilimi irin na annabawa, sai ka yi aiki aiki irin na annabawa, sannan zaka cancanta a ce maka ai wannan malami ne magajin annabawa. In ba haka ba kana gadon wasu ne daban, wasu rijalu kawai kake gado, wasu daban ba a san da su ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To haka shi'a da ainihin mazhabin hadawiya da suka ce sakin hannu din a sallah shine abin da yake wajibi, abin da ainihin mutumin ma suka ce mutumin ma da ya ɗora hannun shi akan ƙirji a sallah, sallar shi ta ɓaci. Wannan shine ainihin abin da mazhabin hadawiya suka kawo, kamar yadda al-Amiru San'ani ya kawo ya ba da labari a cikin Subulus Salam. Hadawiya ɓangare ne na ainihin shi'a, za ga al-Amiru San'ani yana kawo su saboda ya taso a ƙasar da suke ne, a ƙasar ainihin Yaman. Don haka yana Khomeini shi ma a cikin littafin shi na fiqh da ya Tahrirul Wasila, shi ma ya ce runguma hannu a sallah kamar yadda wasu waɗanda ba 'yan shi'a ba suke yi na daga cikin abubuwa da suke ɓata ainihin sallah. To duk wannan ba addinin musulunci ba ne. Don haka zaka ga cewa 'yan shi'a sai suke sakin hannu a sallah, sai su ne wa waɗannan dattawa da suke cewa su mabiya fiqhu ne dabara, suna cewa ba mu muna yin sallah irin taku ba, mu muna sakin hannu a sallah. To su shi'a sun ce wanda ya qabdu sallah shi ta ɓaci, malikiya kuma sun ce wanda ya qabdu da nufin i'timadi, ma'ana da nufin ya zan dogaro gare shi, to ya ainihin aikata makaruhi. A'a, abin da ake cewa in har mutum ya yi ta ne fa dan ma ta zama mishi dogaro a sallah, ai sallar shi ta ɓaci kamar yadda Ibnu Hazmin yake cewa. To amma wane ne yake yin qabdu daga cikin waɗanda suke bin sunna, suke yi dan nufin sunna, da nufin su yi ne dan su ji daɗin tsaiwa? Suna yi ne dan su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Qur'ani ya tabbatar da ainihin wato qabdu, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qur'ani mun kawo fassara Sayyidina Ali ya fassara fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka wanhar, ai ka dora hannunka ɗaya A bisa ɗaya akan annaharu alƙirji kenan, ƙirji kenan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan bayani yana nan cikin littafin Nailul Awtar. To haka ainihin sai da aka samu tsakanin sahabi da tabi'i guda 18 suka ruwaito hadisi dangane da ainihin wato qabdu, ma'ana ya kai haddi na mutawatiri. Amma duk da haka mutane suka ƙetare. Ka je ka karanta Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi na ainihin Malam Abdurrahman Mubarakfuri, kaga irin tattauna bayanin da ya ɗauko zantuka daga manyan malamai irin su Al'allama Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi a Ilamul Muwaqqi'ina. Ibn al-Qayyim yake cewa abin mamaki, duk waɗannan hadisai har Maliku ya ruwaito su cikin Muwatta, amma Malikiya suka yi watsi da su, suka dawo suna sakin hannu a sallah. Yace Allah ya kiyaye. To duk malamin da ya ce akwai hadisin sakin hannu, to ƙarya ne. Kar ku ga girman shi, kowane ne, ban rage kowane ne ba, ni na ce ƙarya yake yi. Mun fahimci wannan? Domin wannan ita ce ka'ida ta malaman hadisi. Duk sa'an da ake nuna mutane gaskiya aka samu wani shaidani yana son ya kau da su, yana cewa akwai, sai a ce ƙarya yake yi, in kuma gaskiya ne ya kawo a gani. Su zo su ce muku akwai a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ta Ibn Rushd, ƙarya ne. Ko a cikin Aujazul Masalik, sharhi na ainihin wato Muwatta, ƙarya ne. Duk ƙarya suke, babu hadisin sakin hannu a duniyar musulunci ƙwaya ɗaya wanda yake ainihin ya inganta, babu shi. Dan haka su daina muku ƙarya, ku bar mutane su bi addinin musulunci kawai. In za ka saki hannunka a sallah, ka saki da nufin cewa kai ba malike ne ko kuma kana bin son zuciya, to kai, amma kuma wannan zunubin ya tsaya akan haka mana, kuma kar kuma ka ɗibo zunubin yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Manzo Allah ya ce wanda diye mini ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta. To da gangan yanzu kuke wa Annabi ƙarya, tunda an gama ƙure ku kar ka da gab, an nuna muku babu hadisi ƙwaya ɗaya na sakin hannu a sallah, kuma sai su je sai su tara jahilai a wani lungu sai ce akwai. Dan nan zaka fito sarari inda aka ce ƙarya ne ka ce akwai mana, ka zo kuma ka nuna. Babu wani mutum da yake da girma a duniyar ilimi, kowane ne shi, shekarunka shekarun banza ne, malantar ka malantar banza ce, matuƙar kai wa Annabi ƙarya baka kawo dalili ba wallahi. Ya kamata mutane su fahimci wannan, dan mutane sun kasa fahimtar magana da muka karanto daga Ibn Rajab da yake cewa duk girman mai girma in fa yayi magana fa ta saba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watsi ake da maganar shi, dan al'amarin manzon Allah ya wuce al'amarin kowa. To mutane har yanzu sun kasa fahimta, tunda dai wane shi babba ne, to ana ganin duk abin da ya faɗa, a'a to a saurara mana. Dan me za a saurara mishi? Da shi da shehun ɗariƙa da shi da Khomeini duk addinin su ɗaya, duk batattu ne. In abin ya faru mishi ne ga kuskure kamar yadda ya faru ga manyan malaman fiqh da so gabata, to wannan suna da hamzari. Amma shi wannan gaskiya ta bayyana, an nuna, an nuna, an nuna, a dan ya ga shi limamin ƙungiya ne, shine shugaban ɗariƙa, shine shugaban mazhaba, yana da mimbari, yana da ainihin duro, zai miƙe yi jawabi, jahilai su mishi kabbara su tafi. Wai dan haka wai sai a ce wai dan me ba za a saurara mishi ba? A to dan menene ba a saurara a Tijjani ba da yau Annabi ƙarya? Duk ba irin addinin su ɗaya ba, ta addinin su ɗaya. Kar ka taɓa tunanin musulunci yana da wani mutum da yake da karama ko yake da daraja matuƙar ya saba manzon Allah. Duk mutumin da ya saba manzon Allah, karama shi da darajar shi sun zube wallahi, kowane ne shi, ko wali ne, daga ran nan walittaka ta fita daga kanshi. To ya kamata mutane su san wannan. Matuƙar in ba ku ɗauki wannan a zuciya ku ba, ba ku da aƙida. Wannan aƙida da kuke cewa aƙida aƙida, har yanzu mutane ba san abin da ake nufi aƙida ba. Aƙida shine sai ka fifita Allah akan duk abin da ake bauta, ya zama Allah kaɗai ne ka yarda da shi. A duk mutanen da ake bi a duniya sai ya zama manzon Allah ne kaɗai abin binka, to shine kake da aƙida. In ba haka ba, da waɗancan da kake cewa ba su da aƙida, kai ma ina kake da aƙida? Su ma ba wasu ƙarfi suka bi ba, kai ma wani ƙato kake bi. Ya kamata mutane su fahimci wannan da kyau. Babu wata ragayya game da mutumin da zai hau kan mimbari ya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Wallahi babu ragayya akan shi ko misqala zarrati. Girman ka kenan ka zo ka gaya mutane gaskiya, kana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya, la karama, baka da wata karama, babu daraja. Allah ya shiryar da mu.